Wata magana ta sake fitowa akan mutuwar auren Adam A. Zango. Wata magana ta sake fitowa akan batun mutuwar auren Adam A. Zango da matarsa Maimuna Musa, wadda ake wa laƙabi da Maimuna Pretty, inda wannan magana da ta fito ta jefa mutane da yawa a cikin ruɗani. Ana ta tunani, to shin menene gaskiya a wannan magana, menene kuma ƙarya? Domin kuwa dole a cikin maganganun guda biyu akwai wadda ƙarya ce, akwai kuma wadda gaskiya ce. Ba yanda za a yi su haɗu duka su zama ƙarya ko kuma su haɗu duka su zama gaskiya. Kamar yadda aka sani, bayan maganar mutuwar auren ta fito fili, inda aka fara jinta daga bakin matar Adam A. Zangon ko kuma tsohuwar matarsa, wato Maimuna Pretty, inda ta faɗa da bakinta a wani sautin murya da muka sa muku a baya, take cewa aurensu ya riga ya mutu, kawai sai dai a taya su da addu'a. Tun daga nan ne kuma ake ta so a ji magana daga bakin Adam A. Zango domin a ƙara tabbatar da gaskiyar abin da Maimuna ɗin ta faɗa. Kwatsam kuma sai Adam A. Zangon ya yi wata wallafa akan shafinsa na Instagram ya tabbatar da batun mutuwar auren. A wallafar da Adam A. Zangon ya yi, kamar yadda duk mun kawo muku labarin a baya, Adam A. Zango ya faɗa cewa dalilin da ya sa auren nasu ya mutu a wannan lokacin shine saboda nau'in gwajin jini da aka yi musu. Aka samu ita tana da nau'in jini na AS, shi ma kuma yana da nau'in jini na AS. Don haka akan wannan dalili abu mafi dacewa shine auren nasu ya rabu, domin kowa ya riga ya sani idan namiji da mace suka yi aure kuma dukkansu suna da nau'in jini na AS, to za su haifi yara masu cutar sikila. Kuma duk wanda ya san cutar sikila ya san masifa ce, bala'i ce, tashin hankali ce. Hakan ya sa idan namiji da mace za su yi aure kuma aka samu dukkansu nau'in jininsu ya zama AS, to wasu gwamnatocin ma a Najeriya sun haramta irin wannan aure. To lokacin da Adam A. Zango ya wallafa wannan magana cewa nau'in jini na AS da AS shi ne ya zama musu dole auren nasu ya mutu. Tunda jarumin ya faɗi wannan magana, mutane da yawa sun yadda sun gamsu, amma mutane da yawa ba su yadda ba. Domin a wannan zamanin ya riga ya zama ma ruwan dare gama duniya, kowa ya riga ya sani zai wahala a yi aure ba tare da an gabatar da takardu na gwajin lafiya ba. Kusan yanzu duk auren da ake yi sai an kawo gwajin lafiya na angon, an kawo gwajin lafiya na matar. A nan ne za a ga komai da komai. Idan ma nau'in jinin nasu bai daidai ba za a gani, idan ma komai ya yi daidai za a gani. To abin da mutane ke tambaya shine, ya aka shi Adam A. Zango, musamman a matsayinsa na babban mutum mai ilimi, har kuma ya aure ba tare da an gabatar da irin waɗannan takardu na gwajin lafiya ba? Anya ko wannan abin zai yiwu?
Adamu, na rantse da girman Allah ƙarya kake. Maimuna, na rantse da Allah sai da aka yi muku genotype da kai da ita. Na rantse da girman Allah sannan aka ɗaura muku aure. Sai da ma aka bada takardar genotype sannan aka ɗaura muku aure. Mu za ka zo ka raina wa hankali? Kawai ka rasa hujjar da za ka kawo ka kare kanka shine ka faɗa abin da kake ganin kamar za ka kare kanka. Mu za ka raina? Mu gidadawa ne? In kai ba gidaje ne, mu ba gidadawa ba ne. In kuma ka isa ka zo ka karyata magana ta ka ce ba sai da aka bada shaidar genotype sannan aka ɗaura muku aure ba.
To wannan dai kai tsaye ya ƙaryata magana Adam A. Zango ne da ya ce nau'in jininsu ne bai ɗaya ba, wato AS da AS ne, shi yasa aurensu ya mutu. Wannan bawan Allah wanda da alama ma ya je ɗaurin auren, ya shaida ɗaurin auren, a gabansa aka yi komai, kuma ya tabbatar an gabatar da waɗannan takardu na gwajin lafiya kafin a ɗaura auren. Don haka kamar yadda kuka ji, ya tabbatar da cewa waccan magana da Adam A. Zango ya yi ƙarya ce zalla. Ita ma dai Sadiya Haruna bata ce ta yadda da magana Adam A. Zango ba, bata kuma ce bata yadda ba, amma dai ta yi magana cewa ai yanzu da wahala a ce an ɗaura aure tsakanin namiji da mace ba kuma tare da an gabatar da takardu na gwajin lafiya daga kowane ɓangare ba, wato ɓangaren namijin da kuma ɓangaren macen. To amma ita ma matar Adam A. Zangon da suka rabu yanzu, wato Maimuna Pretty, ta yi sabuwar wallafa akan wannan batu. Amma bari mu ji abin da Sadiya Haruna ta faɗa a wani bidiyo da suka yi magana tare da ita da G-Fresh.
Yanzu Adam A. Zango legendary da kanka, ni a matsayina na ƙanin kama a ɗaukaka, a ce wai ka yi aure wai baka yi general check-up ba? Tambaya mana jama'a, ku tsaya mana jama'a, ku tsaya 'yan comment section, kuma kun ci ubanku.
Wani lokacin ku kuke haddasa wasu fitintunin.
Ka san menene?
A ce
Ka san me ban mamaki ne? Ka san it is a lesson da ni da kai, saboda bringing private life to social media is one of the highest mistake da ɗan adam zai yi. Mutanenmu instead of, bari maka magana kai har ƙarshe, mutanenmu instead of idan ka kawo labarinka social media, instead of yayi motivating ɗinsu, ka gane, gobe idan abu ya faru, they will use that your same problem and mock you with it.
Yanzu
Shi yasa ka kalle ni, ni ma na daina kawo
Kin ga Adam Zangon da yayi shiru kenan.
Adam A Zango bai kamata ya kawo maganar nan media ba.
Da yayi shiru.
Saboda ka san menene? Duk wani mai ilimi, mai hankali, ko yana son Adamu, sai ya zaunar da Adamu ya tambaye shi question. Adamu, kana so ka gaya mana kafin nan ka aure matanka nan ba ku je kun yi general check-up gabaki ɗaya ba ne?
Wai ni yanzu-
Ko kana nufin kana ɗaya daga cikin irin wa'annan jahilan ƙauyen da kawai ana zuwa a yi test ɗin HIV da HIV, in babu kawai a je a zirma aure?
Adam A Zango, kakkare na mana wayo. Ka ji fa, mu za ka fito ka ce wai ai genotype ne ya sa ka saki matanka? Tun farko ya ba ku yi gwaji ba, sai yanzu za ku je ku yi gwaji? Da ka aure ta baka yi gwajin HIV ba kenan. You are still proving Soja Boy a point cewa kai din wawa ne da gaske. Kana ta proving mishi point nashi. In ba wauta ba, ya zaka je ka auri mutum baka yi gwajin HIV, genotype, blood group and all ba? Sannan yanzu ka fito kana ce mana wai ai ita AS, kai AS, tun da baka sani ba. This shows that you are, wala ban san zagin ka Allah, you are still proving people a point that kai wawa ne, baka san abun da kake yi ba, which means ka aure ta because konji na damun ka kawai, ka je you wife her up quickly, ka je ka yi gwajin HIV, maybe ma ka san da genotype din, you ignore it and went ahead and married her. Now you are telling us da sai yanzu ka gane cewa ita AS ne, ka AS ne. You are mad.
Kake jawowa makiyanka suke zagin ka, Baba Ado. Kai kake causing da duk wani problem. Yanzu gashi a nan kwanan nan Soja Boy ya fito yayi maganganu akan ka, inda mabiyanka, masoyanka suke ta ƙoƙarin su ga sun yi wani abu wanda za su kare ka, amma kuma a duk lokacin da masoyinka yake ƙoƙarin kare ka, kai kuma lokacin kake sake budewa makiyanka abin da za su zage ka. Baba Ado, haba, yanzu dududu yaushe kuka yi aure da wannan baiwar Allah? Last year aka yi wannan auren. Dududu wannan auren shekara ɗaya aka yi shi. Kawai sai muke samun labari a jiya cewar ai ka riga da ka saki wannan baiwar Allah, ka riga da ka saki wannan yarinya. Zaka ce kuma ai maka uzuri, babu wanda ya san gidanka, babu wanda ya san ya kake rayuwa da matanka, kaza kaza. In duk matan da kai rayuwa da su a baya ka sake su, nayi maka uzuri. Na rantse da Allah, akan wannan rabuwa da kai da wannan baiwar Allah, ni ban ga wani uzuri da zan yi maka ba. Babu wani uzuri da zan yi maka. A daidai gaban da Soja Boy ya fito ya kalubalance ka, ya zage ka, ya fito ya gaggaya maka maganganu marasa daɗi, a daidai lokacin mabiyanka suke ƙoƙarin su ga a'a, ya za su yi su fito su yi wani magana a social media yanda za su yi wa Soja Boy martani, kai kuma su wanke ka idon duniya, ko babu kuma su yi wani video wanda zai faranta maka rai, ya bakanta wa Soja Boy rai. A daidai wannan lokacin kuma kawai sai ake samun wani like da wai ka saki matarka da ka aura shekara ɗaya tal da yin auren. Wannan yarinya yar fim, mai sunanta Maimuna Musa ne ko me take da suna? Dududu shekara ɗaya, Baba Ado, haba, why now? Why now? Ya za yanzu ka gaya min ya za a yi duk wani masoyinka ya za a yi ya fito yanzu? Wallahi babu wani masoyinka ɗaya tak da yake da abin da zai fito ya faɗa akan sakin wannan yarinyar da kai yanzu. Waye yake da shi? Babu, babu wani abin, babu wanda yake da abin faɗa wallahi. Me za ka fito ka ce to? Me za ka fito ka ce? Za ka fito ka ce a ya aure ya kaza? Ba ka da wani magana kawai malam, babu da wani abin da za mu ce malam akan wannan al'amarin kawai. Baba Ado, kai kake jawo wa'annan mutanen suke zagin ka, kai kake jawo, kai kake buɗe ƙofa sakin wannan. Wallahi abin nan yayi min zafi, abin nan ya dame ni. Kun yi aure da wannan yarinya, auren sirri aka yi lokacin ka samu rauni, tasowanka asibiti kawai sai muka samu labari ai an daura muku aure da wannan yarinya. Kun je kun tare lafiya lau, abin gwanin sha'awa ka, abin ya burge ni lokacin. Rimi rimi ana yin an yi wannan al'amarin, amma kuma gashi yanzu dududu shekara ɗaya tal kawai, Baba Ado, kuma ka sake rabuwa da wannan yarinya. Mu wani uzuri za mu yi maka a wannan gabantu? Wani uzuri za mu yi maka?
Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar da kai tsaye muka ɗauko hotonta, wato screenshot, daga shafin Maimuna Pretty, wato tsohuwar matar Adam A. Zangon. Ga kuma dai abin da Maimunan ta rubuta a wallafar, inda ta ce, "A yau ina so in tabbatarwa duk wanda ya ji ko wanda ya san maganar da ya faɗa cewa haƙiƙa abin da ya ce gaskiya ne. Ya ce shi AS ne, ni ma AS ce, kuma wannan shine sanadin rabuwarmu. A yau ni ma na tabbatar da hakan. Wannan shine abin da ya faru, kuma na karɓi ƙaddarar Allah da zuciya ɗaya." Maimuna Pretty a wallafar tata ta ƙara da cewa, Bana da wata ƙorafi ko ƙiyayya a zuciyata. Ina masa fatan alheri a duk inda rayuwa za ta kai shi. Allah ya buɗe mashi ƙofofin rahama da arziki, ya ba shi farin ciki na gaskiya, ya haɗa shi da mace ta gari wadda za ta zama alheri a gare shi a duniya da lahira, ya sa ya samu kwanciyar hankali da ɗorewar zaman lafiya. Ni ma ina roƙon Allah ya zaɓa min abin da ya fi alheri, domin shi ne mafi sanin abin da ya dace da bayinsa. Fitaccen ɗan TikTok, wato Ɗan Baban Gawuna, ya yi wata wallafa inda ya wata magana mai matuƙar muhimmanci akan wannan al'amari na mutuwar auren Adam A. Zango da Maimuna Musa, wato Maimuna Pretty. Bari mu ji wannan maganar kai tsaye daga bakin Ɗan Baban Gawuna.
A koda yaushe idan ka ga mutanenmu na arewacin Najeriya suna tada jijiyar wuya, to gulma ce, munafunci ne, tsugudidi ne, sirrin wani ne da Allah ya rufe suke son lallai sai sun tono, sai sun bayyana shi. Shi kuma sirri kowa yana da nasa, kuma kowa yana da abin da ya ɓoye wa kansa tsakaninsa da Allah. Amma idan ga mutanenmu na arewa suna tada jijiyar wuya, to munafunci ne da tsigudidi. Al'amarin gidan wani ne ake so a kashi social media. Yanzu banda haka, ina amfanin tattaunawa akan batun Adam A. Zango ya saki matarsa ko bai sake ta ba? Me ya haɗa su? Me dalilin sakinta? Ai aurensa kaza. Ina ruwanku munafukai? Me matsalar ku da wannan? Dukkaninmu muna da tarin matsaltsalu da yawa waɗanda muke fatan Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganinsu, waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, na ƙasa, na cikin gida, na karan kai. Duk ga matsaltsalu sun baibaye mu, sun wasu talauci kai, duk ga dai problems nan da ya kamata a ce mun mai da hankali wajen magancewa, mun mai da hankali wajen tunanin hanyoyin da za mu bi domin nema wa kanmu sauƙi. Amma mun ƙare munafunci: mai gidan wane ke ciki, wace irin mota wane ya canza, wace irin riga ce wane yake sawa, yau ya ɗan yi baya ne, ya ɗan yi ƙiba, ya ɗan yi rami, me ya ramar da shi, me yasa ya ƙiba, me yake samu, a ina yake aiki, nawa ne albashinsa, wace irin dukkan abin da yanzu muka mai da hankali akai kenan. Yasa za ka ga abubuwa nan masu mahimmanci waɗanda sun cin mana, mun kasa magance su, kuma suna zama mana matsala ne a cikin al'amuranmu na rayuwa. Amma saboda ba su muke mai da hankali a kai wajen ganin cewa mun magance ba, wancan munafunce munafuncen da tsugudi da munafunci su muka fi mayar da hankali a kai. Yasa ga muna ta shan wahala wallahi. Adam A. Zango ya yi aure, ya saki mata, Allah ne halatta ya aure, Allah ne halatta ya saki, ya auri mace guda kaza, babu ruwan wani a ciki. Wannan abin da ya shafi Adam A. Zango ne, wannan personal rayuwarsa ce. Ya kamata mu daina katsalanda.